الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya nuna mana rana. Muna biyu ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan Makka zuwa Madina shekara 1444, a wannan masallaci mai albarka, wato mai suna Zaid bin Sabit, wanda za a gabatar da tafsirin wannan shekara a wannan masallaci da ke nan rawan na Polo Club a kusa da garka Alhaji Ibrahim Acida a wannan gari na Sokoto. Shehin malaminmu a Dr. Mas'ud Abdullah shi zai fassara tare da alarammansa a Sheikh Alarama Abubakar Ibrahim Usman, shi zai ja baki a tsawon wannan tafsiri na bana insha Allah. Dama a yau wannan rana rana ce ta jawabai ta budewa domin shi malam a san shi ko kuma a ƙara ganinsa, domin 'yan kwamiti da suka tarbi malam ba wai sanin sa abu su yi ba, sun san malam, illa ne a ƙara sanin juna a kuma gaisa. An gaisa, alhamdulillah. Yau 2 ga watan Ramadan, kuma Dr. Mas'ud Abdullah ya riga ya kimtsa, kuma zai yi jawabai waɗanda yake dangane da abin da ya shahi wannan tafsirin da zai gabatar a wannan masallaci mai albarka a tsawon wannan wata na Ramadan, tun daga 2 ga wata har illa masha Allah zuwa 27 ga wata da ake rufe tafsirai kamar da aka saba. Kuma za a fara wannan tafsiri ƙarfe 9 kullum zuwa ƙarfe 10, awa guda kenan. Don haka masu abin nan, 'yan jarida da masu media za su kula sosai. Idan lokaci ya yi saura minti 10 za su ɗaga hannu domin a tsaye da karatu, domin su tambayoyi, akwai tambayoyi ko kuma makamancin wannan. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala da yake dukkan ainihin 'yan kwamitin gwargwado sun iso na wannan masallaci, wanda su ne ke gudanar da shirye-shirye tun wancan sati da aka yi mitin dangane da abin da ya shahi wannan tafsiri. Malam da zai mana tafsirin, a Doktor Malam Mas'ud Abdullah, Allah saka mai da alkhairi, kuma Allah shi ba shi ikon ɗauke wannan nauyi, da shi da Allah ramansa Malam Abubakar Ibrahim Usman, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. Da mu da za mu saurare mu ma Allah saka mai alkhairi. Allah shi ba mu ikon zuwa, makwabta na nesa na kusa Allah ya ba su ikon zuwa. Tattare da yau gashi an tashi da rasuwa ta makwabci, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala shi gafarta masa, ya sa ya huta, ya kuma ba iyalinsa ainihin haƙuri. Allah shi gafarta ma shi kai ne kwamishina da ya zan babu, wato ɗan madami na ma'aikatar wato addinin musulunci, yanzu aka ƙare jana'iza, Allah ya gafarta masa. Dama jawabai ne za a yi daga shi malam tare da ainihin kwamiti, 'yan kwamiti da za a je sauran bayani daga Alhaji Ibrahim wato Kamar Gada, shi ma zai nashi jawabi insha Allah. Akarmakallahu, wala tafaddal mashkura.
وصحبه ومن والاه. Kamar da malam ya umarce ni da in wakilce shi a wannan matsayi na bayani ga 'yan uwa abin da ya shafi wannan karatu da za a yi na tafsiri, saboda uzuri na mura da malam ke dan fama da ita. To lallai kamar yadda aka sani, yau Allah ya kaddara a buɗe wannan tafsiri mai girma a wannan masallaci, wanda kuma insha Allah ta'ala tafsirin mu zai tashi daga farkon suratul Nisa. Sannan abu na biyu, kamar yadda aka sani, tsari ne mai kyau wanda ake bi na abin da ya shafi tambayoyi. Aka rubuta tambaya a basuwa, sannan a amsa ta a gobe kafin ainihin fara tafsiri. Ma'ana dukkan mutumin da yake da wata tambaya zai rubuta wannan tambayan ko ya samu wani ya rubuta mai, sai ya gabatar da ita a ba da ita ga malam. In gobe malam ya zo yin tafsiri zai fara warware wannan matsalolin da aka tambaya, sannan an fara tafsiri ba maganan kuma wasu tambayoyi. Saboda musamman alhamdulillah A wannan shekara abin ya ƙara samun ci gaba fiye da ainihin da. In an yi wannan tafsirin, za kuma a kalle shi a ainihin Sunna TV, za kuma a ji shi a wasu ainihin gidaje na ainihin rediyoyi. Don haka ana son a bai tafi akan tsari da kuma ainihin kamala yadda ainihin ya dace. So insha Allah ta'ala, ko yanzu kake da ainihin tambaya, kana iya gabatar da ita, in malam ya zo gobe za a amsa ta. Sannan yau an aji ta a rana ta ainihin takdimi, ma'ana bayanai da suka shafi ainihin wannan tafsirin, kamar yadda ainihin doktor ya yi bayani. To kuma sai ga ainihin rasuwa an samu na wani shugaba a cinmu, ma'ana shi dan Madami Isa da yake nan makoci ga wannan masallaci. To aka haɗa wayannan abubuwan, ga wannan rashin, kuma ga shi malam yana dan fama da mura. Aka ce to insha Allah yau din gabatar su akwai za a yi. Insha Allah ta'ala gobe karatu zai ci gaba yadda ya kamata. Sannan wannan karatu ana fara shi ƙarfe 9 ne, domin mafi yawanci akan fara sallah ta isha'i ƙarfe 8, da sauran lokutan kuma tarawih na cinye wa'innan lokutan. Mafi yawanci 9 ake karewa, 9 saura minti 5, minti 2, 9 da minti 2, minti 5, haka za a gani. Haka tafsirin ƙarfe 9 za a fara shi zuwa ainihin ƙarfe 10, ma'ana awa 1 insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa a fara a sa'a, Allah ya sa inda muka halarci wannan wuri an fara cikin nasara kuma a ƙare cikin nasara. Dukkan karatukan da za a yi, Allah ya sa su amfani da mu, kuma ainihin mu gane su, su zama ainihin hujja a gare mu ba a kanmu ba a ranar alkiyama insha Allah ta'ala. Ɗaya daga cikin kwamiti na wannan masallaci zai zo ya mana bayani game da abin da ya shafi wasu abubuwa da ya kamata a kula da su in mutum ya zo da abin hawa, inda ya kamata ya aje, wurin kama ruwa da kuma wurin alwala da dai wasu abubuwa suka ainihin kamanci hakan insha Allah ta'ala. Haka Alhaji Ibrahim Kamaru Gada, bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana wannan lokaci da za a gabatar da tafsiri a wannan wuri. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya muna jagora, yawa mallan jagora da shi da alaramma da mu da ka saurare. Allah shi sanya alhairi a cikin wannan lamari kuma ya sa shi cikin mizanin. A kamar yadda ainihin malam ya bayani cewa a 'yan kwamitin wannan masallaci sun zauna kuma sun yi tanade-tanade game da ainihin wannan tafsiri da za a yi. Daga ciki, kamar yadda ya bayani cewa mun yi tanadin 'yan hizba waɗanda za su kula da abubuwan hawan mutane domin kula da su kada a samu matsala. To Allah muna kira ga 'yan uwa masu zuwa wannan tafsiri, idan suka zo inda 'yan hizba suka ba su, suka ce su aji masu sukansu, to Allah muna neman su ba su goyon baya kuma su aje su wannan wuri. Kuma daga cikin ƙa'idodin da muka sa cewa idan aka zo sauraren tafsiri ba za ka ɗauki mashin ɗinka ba sai an ƙare. Don haka muna kira ga 'yan uwa musulmi da su ba wa'annan bayan Allah haɗin kai domin gudanar da wannan aiki a yi cikin nasara kuma a ƙare shi cikin nasara. Daga ciki kuma ya yi bayani game da ainihin wurin kewayawa wanda ya zamanto duk inda aka samu mutane akan samu lalura. To muna da makewayi da ke nan gaban masallaci inda aka tanade shi domin a 'yan uwa musulmi wanda ke da lalura sai ya je domin ya gabatar da lalurar shi. Haka kuma dangane da ainihin ruwa, su kansu su ma mun yi tanadi. A insha Allah kowane lokaci mutum ke buƙatar ruwa domin gudanar da ainihin lalura, insha Allah zai samu. Wayannan suna daga cikin abubuwan da muka tanada da ainihin wannan tafsiri da za a yi insha Allah. Daga kuma ciki, kamar yadda mutane suka sani, muna fama da matsalar NEPA wanda duk wannan aiki ba zai gudana ba in babu wutar lantarki. To insha Allahu Wannan kwamiti da ainihin uwayen kwamitin sun yi tanadi na janareta wanda za mu aje standby, idan babu wuta za a tasuwa domin gudanar da wannan aiki na alheri. Wayannan suna daga cikin abubuwan da muka tanada da ainihin domin gabatar da wannan tafsiri a wannan wuri. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ma malam jagora da ainihin alaramma da mu kanmu da za mu yi saurare. Allah ya shige muna gaba kuma ya sanya alheri a cikin wannan lamari. Allah shi muna jagora. Daga ƙarshe ina ƙara godiya da dukkan members na wannan kwamiti, suna ƙara godiya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna muna wannan lokaci. Allah shi muna jagora kuma ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A wurin memba na Masjid Committee, Alhaji Ibrahim Kamaru Gada, Allah ya saka mai da alkhairi. Na haka abin da ya rage shine shi wannan bawan Allah, kamar yadda muka samu labarai, yana daga cikin ainihin kusan a ce kwamiti na wannan masallaci wanda Allah ya marasuwa. Yanzu haka yana can za a bisa shi, suna can makabarta. To ana buƙatar ainihin addu'a wurin 'yan uwa, musamman a wannan lokaci na Ramadan. Ubangiji Allah ya gafarta mai, Allah sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makoma mu, kuma in ta mata zo Allah ya sa mu cika da imani. Na'am. Doctor, bismillah. Eh, nake bayani na ƙarshe sai a
Alhamdulillah, an dai ji jawabai daga wakilin mallam da shi Alhaji Ibrahim Kamar Gada na cewa insha Allah tafsiri ya kankama, kuma daga gobe insha Allah za a ci gaba.
Nisa. Farkon Nisa.
Za a fara tafsirin insha Allah gobe, Suratul Nisa farkonta. Akwai hukunce-hukunce daban-daban da ke kunshe da wannan sura, kuma sura ce wadda take idan mutum ya samu wannan tafsirin ko shi ɗaya aka kare cikin wannan Ramadana, to ba ƙaramar amfana za a yi ba, ba ƙaramin ilimi mutum zai kwasa ba, musamman ma abin da ya shahi hukunce-hukunce na mata, abin da ya shahi wato ainihin rabon gado. Kuma alhamdulillahi gulbin na rabon gadon zai ainihin tafsirin. Dama malam ya kware ga gehen gadon da abin da ya shahi dukkan ilmumuka gwargwadon hali. Allah ya ƙara ba shi iko da kuma lafiya da kuma bayani wanda yake za mu saurara insha Allahu. Muna godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala da tsawaita mana wannan rayuwa tamu, mu kawo ga wannan rana ta Ramadan, wata mai albarka, wata na rahama, wata na jinƙai, wata wanda ake yantawa. Muna roƙon duk alkhairin da ke cikin wannan wata na Ramadana, Allah shi bungulo mana shiya, Allah ya ba mu shiya. Marasa lafiyan mu birni da ƙauye da asibiti da ko'ina da ba su da lahiya, Allah ya ba su lahiya, Allah ya ba su lahiya, Allah ya ba su lahiya. Musulmi daga cikin mu wasu masu damuwa ta daban-daban, Allah ka san irin damuwa da suke ciki, Allah ya kurin yi musu baki ɗaya, Allah ya kurin yi damuwa. Wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma sabo kushewa da tsoho kushewa, maza da mata, Allah haɗa ransu da gafara, Allah ka sa can tafiya musu nan. Mu kuma da adda sauran rayuwa, Allah ya ba mu guzurin isko musu. Allah ya sanya mana albarka ga sauran rayuwarmu, ka yashe mu tsaka mai wuya. Wannan tafsirin da za a farawa, Allah ya ba mu ikon zuwa da dauriya da kwanakin nan da za a shirin yi kusan har zuwa 27 ga wata sadda za a rufe. Allah ya tabbatar mu da Allah tabbatar da dugaduganmu, ya tabbatar da ainihin wato imaninmu, ya sa wannan haɗuwar da za mu yi muke yi kullum, Allah ya sa mu haɗu a aljanna baki ɗaya. Allah ka sa mu cikin aljanna baki ɗaya. Allah kuma ya karɓi dukkan ibadodin da muka yi da waɗanda da mu shirin yi nan gaba. Allah kuma shi mu tsaka mai wuya. Allah kuma ya tunkuɗe mana sharri da bala'i da ba'i da haɗurra da musibbu da fitinu da mugun ji da mugun gani. Allah sa mu gama da wannan duniya lahiya.
Allah sa mu gama da wannan duniya lahiya. Da ƙarshe muna godiya ga wanda suka samu halarta wannan tafsiri na yau. Allah ya ƙara ƙarfafa ainihin imani da kuma kuzari na zuwa wannan da wannan gida. Kuma Alhaji Ibrahim Usman Acida da ya assasa wannan masallaci Zaid bin Thabit, da waɗanda ke tafsiri ciki, da waɗanda ke ba da sallah ta alkareji, da alarmominmu duka, Allah ya saka muna da alkhairi baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa kuma da yawancin rai. Masu ɗaukar hotuna na ainihin wanda ke watsa na media, social media namu kuma su ma Allah saka musu alkhairi, Allah saka musu da alkhairi baki ɗaya. Abu na ƙarshe kafin na rufe, da yake harka ce ta Alkur'ani mai girma, zan kira ɗaya daga cikin alarmominmu, wato Ismail, ga can yanzu ya shigo domin ya karanta wasu ayoyi wato masu albarka na wannan taro namu mai albarka. Wale tafaddal mashkuran. Haina Ismail.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Ainihin abin nan ko ba komai kun ga yasa Annabi Ibrahim ya ɗauko, kuma mai gidan ma suna ne Alhaji Ibrahim Acida. To Allah saka da alkhairi. Alaramman muna godiya, Allah saka da alkhairi. Akarmakallahu Dr. Mas'ud Abdullah tare da tawaga da suka zo, Allah saka muku da alkhairi. Allah ya gwada mana gobe lami lafiya, ya ba mu ikon fitowa da wuri ƙarfe 9 insha Allah tafsiri zai fara. Haka kada a taushe hannu, a faɗa ma sauran makwabta duka su fito. 'Yan kwamiti aikin ku ne, Alhaji Kamaru, a yi ƙoƙari a faɗa ma 'yan sauran makwabta su fito ƙarfe 9. Da fatar Allah taimake mu ya biya mana bukatocin mana alkhairi. Allah ka sa wannan tafsiri namu na bana ya ƙara haskaka muna dangane da abin da ya shahi ilimi da muke nema, da abin da ya shahi wato ci gaba na rayuwarmu baki ɗaya, duniya da lahira. Muna ƙara godiya ga sauran wato wanda na samu halarta na nesa da na kusa. Allah kai kowa gida ne lafiya.
Allah kai kowa gida ne lafiya. Allah kuma ya tabbatar mu da alkhairinsa. Allah ya gwada muna ƙarshen wannan Ramadana lami lahiya. Allah kuma ya gwada muna baɗin baɗin baɗaɗaɗaɗaɗaɗa lami lahiya, domin ba wanda ke son mutuwa sai dole. Allah ya kawo muna alkhairi, Allah kuma ya tabbatar muna alkhairinsa. Don haka a nan insha Allahu za mu dakata a nan, sai in ce in akwai wani alarma, akwai wani ƙarin bayani? To mutum ba da ba wani abin nan lokaci ya yi ko? To da fatar Allah shi gwada mana gobe lahiya. Fa subhanaka Allahumma bihamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.